Kotu a ƙasar Kenya ta ci tarar kuɗi sama da dala 7,000 ga waɗansu mutane huɗu saboda yunƙurin fitar da dubban tururuwa masu rai daga ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. Daga cikin mutanen akwai waɗansu matasa biyu 'yan asalin ƙasar Belgium. Wannan shari'a dai ta samu kulawa sosai bayan da hukumar kula da namun daji ta ƙasar Kenya ta zargi mutanen guda huɗu da hannu a cikin satar halittu. David Lonoy da Sepe Lodewijk duka 'yan shekara 18 takwas ne daga ƙasar Belgium. Dohon Nguyen daga Vietnam sai Dennis Nganga daga ƙasar Kenya sun amsa laifin kama tururuwar, amma sun musanta cewa sun yi niyyar yin safarar su ne. An kama Lonoy da Lodewijk da tururuwa fiye da 5,000 a cikin bututun gwaji guda 2,200 a gundumar Nakuru, kimanin kilomita 160 daga babban birnin Nairobi. Do da Nganga kuwa an same su da tururuwa a cikin allurai 140 da aka cika da auduga da kuma kwantena guda biyu, bisa takardar tuhuma da kamfanin dillancin labarai na AFP ya gani. Ko da yake an shigar da ƙarar biyu a lokuta daban-daban, amma an haɗa su wuri guda domin sauraron shari'ar. Lonoy an bayyana shi a matsayin mai sha'awar tururuwa wanda ke kiwon su a gida a can Belgium, kuma memba ne a wani rukuni na Facebook, wato page mai suna Ants and Ant Keeping. Ya shaidawa masu binciken cewa bai san cewa safarar tururuwa ba bisa ka'ida ba laifi ne a ƙasar Kenya. 'Yan sanda sun kiyasta darajar tururuwar da 'yan Belgium ɗin suka ɗauka da naira miliyan 1, kimanin dala 7,740. Mallakar kowace irin halitta ta daji ko abin da ke da alaƙa da ita ba tare da lasisi ba babban laifi ne a Kenya, wanda zai iya jawo tarar kuɗi har zuwa dala 10,000 ko kuma ɗauri na fiye da shekara 5. Kotun ta yanke wa duka hudun hukuncin tara na shilin ɗin ƙasar Kenya miliyan 1, kwatankwacin dala 7,740, ko kuma ɗaurin shekara 1 idan suka gaza biyan tarar. Kotun ta ce Lonoy da Sefe ba su yi kama da mafarauta na gargajiya ba, kuma sun kasance ba su da masaniya game da wannan doka. Amma kotun ta ƙara da cewa wannan shari'ar ta nuna wani salon tarihi da aka saba gani tun karnoni da suka wuce a nahiyar Afirka da ke da albarkatu da ake wawashewa. Hukumar KWS ta ce abin da suka aikata ba wai kawai laifi ne na dabbobin daji ba, har da sata halittu. Masu laifin sun yi niyyar fitar da tururuwar zuwa kasuwannin dabbobin alfarma a Turai da kuma yankin Asiya, inda buƙata ga nau'in kwari masu wuya ke karuwa sosai. DW Hausa, Abdullahi Garba Jani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.